Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin Da Ɗumi-ɗumi, shiri da kan zo muku daga gidan talabijin na Tozali idan ku a ina. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Kamar yadda aka sani, shirin mukan tattauna batutuwa da suka shafe mu, dangantaka ta kusa ko ta nesa. Mukan tattauna batu na tattalin arziki, noma da kiwo, tsaro, siyasa da sauransu. Yau za mu dubi abin da ya shafi tattalin arziki, kuma akwai wata sana'a wacce a iya cewa 'yan arewa sa iya bugun ƙirji su ce wannan sana'a sana'a ce da cikin ikon Allah Allah ya mallaka masu ita. Za mu ji yadda aka 'yan arewa suka kaka gida a wannan sana'a. Tare da ni akwai babban bako takanas ta Kano, Alhaji Yusuf Nabahani Abdullahi, shine tsohon shugaban 'yan canji na jihar Kano, kuma duk da abu ne na wato wannan ya kama wannan ya kama, har yanzu da shi ake ba da gudunmawa a wannan harka, ba a Kano din ba, a faɗin Najeriya baki ɗaya. Alhaji Yusuf, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da fata an zo lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Ya Kano?
Wallahi Kano alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla.
Kamar yadda na fara mukaddima, abin da ke ba da sha'awa a wannan harka taku ta canji, idan ka tafi Federal Palace Hotel a Lagos, idan ka tafi unguwanni, in ka tafi Hamdala Hotel a Kaduna, idan ka tafi Kano can wuraren ku, wuraren gidan Wafa, gidan Malam Aminu, hanyar wurin Malam Aminu Kano, sauran duk inda ka je sai ka ga 'yan arewa su ne suka kaka gida a wannan harkan. Ya aka yi wannan al'amari ne?
To, kamar da yadda ka faɗa, ita harkar canji kusan harka ce wadda Bahaushe ko Hausawa su ne suka fare ta.
To.
Shi kuma wannan ya samo asali dai da wani wuri da ake cewa Wafa.
Wafa a Kano.
A Kano. Shi wannan guri ana kiransa Wafa, West African Pilgrims Association.
To.
Wajen masu tafiya aikin hajji. To a lokacin baya alhazai in za su tafi Maka, ejen ejen.
Na'am.
Irin su Mamuda Wafa, irin su Wada Kura, irin su duk dai manyan tsofaffin masu kuɗin nan su ne ejoji na alhazai. To sai zama nan gurin shine wajen tattara alhazan. In an tattara su sai a sa su a abin hawa, sai a kai su ƙasar Makka su tafi su yi aikin haji. To wannan dama ta samu shine mutanenmu a lokacin, iyayenmu su ne suke zuwa da 'yan kuɗin haka a hannunsu. Za ku yi canji, wanda zai tafi Makan sai ya ɗan canza, sai ya tafi da shi. To kaga ta nan aka samo asalin canjin daga wajen mutanenmu ne, Hausawanmu su suka fara ƙirƙirarsa. Duk inda kaga canji ya ji, to daga nan ya fara.
Har a nan Abuja?
Kwarai da gaske, Abuja ma da ai ita ce ma kana kwanan nan. Ai maganar da ake yi ta maganar shekaru ne barkatai.
Barkatai.
Eh.
Ana maganar Wafa ne a Kano da irin su Lagos Federal Palace Hotel.
Maganar da ake ko duk yan Federal Palace din, duk in ka bi ka bi zaka ga dai kanan ce dai, daga nan Bahaushe dai shi ne ya kawo.
Shi ne ya kawo.
Shi ya kawo ta nan.
Ya kawo ta.
Eh.
To bari mu kalli sana'ar da abubuwan da suka tattare da ita. Ita ya wannan sana'a take ne idan a iya cewa kai dan nagada ne saboda baba ka waye gari ne kaga ana yi a gida.
Ni ma kuma yanzu 'ya'yana sun zo.
A su ma sun
Kwarai da gaske. Yarana yanzu ina jin za su kai 10 wanda suke zuwa Duk wanda ya gama makaranta zai dinga zuwa.
Suke zuwa kasuwa su.
In ya gama secondary school zai dinga zuwa yana ganin abin da muke yi. Da haka da haka yana ƙoƙari yana samu ya ci gaba da processing na gaba.
Gaba, to.
Saboda haka nan zai je ƙarshen ta ma ya biya kuɗinsa makaranta, ya ci gaba da yin karatunsa, ya digirinsa ko ma dai me zai yi.
Alhamdulillah.
To kaga mun zama ma 'ya'ya ma yanzu sun zo suna kai.
To ita wannan sana'a da ake kallonta, wato sana'a ce wacce ake mata wani irin kallo da sauransu. Gwamnatoci daban-daban sun so su sa ido a harkar ko kuma ba sa ido ba, sa ido ta iya yiwuwa ya zama alheri, amma na san akwai lokacin da tsohon shugaban hukumar EFCC na wancan zamani ƙoƙarin cewa ya kamata a sake lasisi ko a yi wani abu da sauransu. Shin ita wannan sana'a menene ke ainihin aƙibarta da mutane wani lokaci za ga ba a fahimtar ta?
Magana ta gaskiya, tsarin ta ne na da da na yanzu ya bambanta.
To.
Magana ta gaskiya kenan. Mu muna cikinta kamar yadda na gaya ma, gadarta muka kuma 'ya'yanmu ma suna yi. Amma tsarin da iyayenmu suke yi ba shi yanzu ake ba.
To.
Shi ya jawo duk wannan sa idanun. Duk wani babba da ka sani yana da ɗan canjinsa. Duk wani babba da ka sani, ban cire maka wani ba, duk wani babba da ka sani Yana da wanda yake mar canji, kuma ya san irin amanar mu ta 'yan canji. To amma abubuwa ne suka lalace daga baya. Na farko dai ba ma bin ka'ida. Mafiya yawan mu za ka ga ba a cika son abu ka'idar abu na aiki ba. Duk wayansu tsare-tsare da gwamnati take kawowa, mostly in an bi su za ka ga suna taimaka mana. Illa nadiran wa'insu wuraren da su ba harkar su bace, za su kawo wani sharaɗi ko wani ka'ida wanda mu a wajen mu ba zai yi kyau ba. Amma magana ta gaskiya, yadda ake amana da ba irin ta ake yanzu ba.
Tantance min, kayi wata magana da mai kallo zai so ya fahimta. Ka ce yadda ake bin tsarin sana'ar da ba haka ake bi yanzu ba. Ya ake bi da, me ya canza?
Magana ta gaskiya, da ɗan canji mai amana ne. Ba yadda za a yi ka sa wani abinka a hannunsa ka zo ka tarar babu. Amanar da muka taso muka gani a gaban iyayenmu kenan. Su duk abin da ya zama na wani ne, ƙoƙari suke su rabu da shi. To kaga kuma saɓanin yanzu. Da yawa za ka ga waɗansu so suke ma ka faɗo hannunsu su salwantar maka da dukiyar. To kaga dole a nan wajen kaga rashin tsari ya shigo.
Rashin tsari ya shigo.
Mu yanzu haka a lokacin da muka yi shugabanci, akwai waɗanda suka zo suka yi ciniki, suka ba da over, suka ba da kuɗin fiye da yadda aka yi da su.
yadda ake
Wallahi kayan kuɗin sun fi shekara 2 a hannuna. Muka ajiye muna sauraron ko Allah zai dawo da su a ba su kayansu. To haka iyayenmu suka koya mana. Duk abin da za ka yi, ka yi gwargwadon amana, yadda duk abin da ya shigo na wani za ka mayar mishi da kayan shi.
Na'am. Akwai ƙa'idoji da ake bi ne a sana'o'in naku? Abin da yasa nake wannan magana, za ka ga waɗansu suna cewa ai a waɗansu ƙasashe ba a sai da kuɗi da kuɗi. Akwai ƙa'idoji ne da gwamnati take gindaya muku na tafiyar da wannan harka?
Ai sana'ar canji duk duniya akwai ta. Ba inda babu canji.
Babu inda babu.
Eh, babu. Duk inda ka sani akwai canji. Illa dai kawai ƙa'idoji ne, kowace ƙasa da irin nata. Mu a nan kasuwar mu kamar Wafa da na sani, muna da tsari inda an bi shi to da za a zauna lafiya. Kowa ya zama an san waye shi.
Kowa ya zama an san waye shi.
Eh, duk wanda zai shigo sana'ar ya zama ana da record na mutanen, saboda wannan yake rage cututtuka. Mutum ya zo yana yin sana'ar, ba a san ko waye shi ba.
Ba a san ko waye shi.
To kuma harka ce ta dukiya. Mai yiwuwa dama yana da waɗansu rigingimunsa a can a wasu harkokinsa daban, ya zo ya shiga, daga ya ga kuɗin mutane ɗauka zai yi ya kashe waccan wutar. To kaga inda akwai tsari, duk wanda izo ina yin harkar an san shi, an san wa i kawo shi, an san ana da garanto nasa. Saboda haka in wani matsala ta taso za a neme shi ya dawo da wannan abun. In bai dawo da shi ba, wanda i masa garanto shi zai biya. Wannan shine ka'ida. To kuma ba ma binta. Mafi yawa an maida abin ya zama rampant, kowa sai ya zo ya shigo, shi yasa ba kima ba daraja.
To ai wannan a iya cewa ku da kuka gada kuma kuka Allah ya ba ku shugabanci na wani lokaci, ku ne ya kamata ku kawo tsari. Babu sana'ar da za a ce ba ta da mashiga, ba ta da mafita.
To mu ai yanzu a lokacin da muka yi shugabanci mun yi ƙoƙarin haka, kuma a falillahi alhamdu na yi ƙoƙarin gyara, tabbatar da cewa duk wanda yake sana'ar yana da rijistar mu. Sai da na yi ID card duk wani ɗan canjin mu a lokacin. Muka yi ƙoƙarin kowaye mutum a yi masa ID card ɗinsa, a yi masa rijista, an san shi, an san lambar wayarsa da komai da komai. To mun fara wannan abu. To ka san tunda abu ne na tenuwa, in kai ya wuce, Wanda izo ya hau in ba iyayensa i ba.
Ya wuce.
Tunda abu ne na jama'a da yawa, wasu kana son ka gyara, wasu su suna so su lalata. To a nan aka samu matsaloli, kuma wayansu ba su bi ka'idojin da ya kamata ba, har ma abin yake daɗa ɓaci yanzu, har ma shugabancin ya zama mutane ba ma sa sha'awarsa saboda wahalar da ake sha da jama'a.
To ai na san gwamnati duk sana'o'in da ake yi, ko da turin baro ne a tasha, zaka ga suna da rajista da gwamnati. Me alaƙar ku da gwamnati na ganin cewa gwamnati ta kawo tsari domin a ce dole ai bayan da za a yi kama kasuwanci ba tare da ƙa'idojin ba? Shin waɗanda kuke ga suna kutsen nan, babu ƙa'idoji ne na gwamnati da mutum zai yi rijistan kamfani, ya rijistan bureau de change, ya biya kuɗi nan ya a bashi
Muna da shi. Muna da rijista ta ƙungiya, babbar ƙungiya, kusan ma dai ita ce ta farko a Najeriya da ta shafi harkar canji. Da kusan duk jihohin da suke zagaye da nan dai kamar ɓangaren arewa, duk da sunan ƙungiyar tamu suke yin sana'a. Kaga akwai ƙungiya kuma rijistar ta gwamnati, gwamnati ta san da ita yi. To abu na farko kenan. Abu na biyu, a ɓangaren gwamnatin tarayya kamar CBN sun yi wa mutanenmu license da yawa, an yi license.
To kaga wannan ma ya zama kamar babbar rumfa ce wadda duk wanda yake ciki an san da shi. To nan ma mun samu sauƙi. To amma yanzu, ko da dai baka zo min da tambayar ƙalubalen ba.
Na'am, eh, za mu zo.
Yanzu kuma sai zamanto su kansu gwamnatin da suka yi wancan kuma su suke so kuma su karya abin. Tunda kaga sun yi mana license, an yi BDC kusan kamfanonuka 100 da wani abu a Kano. 600 da wani abu a Kano aka zubar da wayansu, aka yi abin nan, Aka zuzzubar, aka me ake cewa da Hausa, aka kokore su misali, saboda wayansu ba su bi wasu ka'idoji ba da wayansu dai dalilai yasa aka rage, suka dawo 100 da wani abu yanzu a Kano din.
Tantance.
To yanzu wannan 100 da wani abun ma su kansu yanzu ƙoƙari ake nan da 'yan kwanaki za a daɗa zubar da su. To mu a nan muke ganin rashin cancanta abin, tunda gwamnati in tana so ta yi gyara.
Waye ke son ya zubar da su?
CBN.
Na'am. Daga 600 da wani abu dawo da su
aka da 100 da wani abu. To yanzu kuma maganar da ake yi, wayannan 100 da wani abun ma kusan nan da wata ɗaya ko da wani abu duk za su zama babu, saboda sababbin ƙa'idojin da suka yi, sai ka sa miliyan 500 tier 2, za ka sa miliyan 2,000 tier 1, in kana so ko tier 1 ko tier 2. To wannan kuɗin da aka sa sai yi wa mutanenmu yawa. To sai zamanto mafi yawa ba a samu an yi ba. To ga kuma lokacin ya ƙure. To kaga abu ne wanda yake in dai gwamnati tana so ta yi gyara, ta tattara mutanenta, tunda harka ce ta canji. Ita fa harkar canji duk duniya ba gwamnatin da in ta san me take za ta yi sakaci da harkar canji. Dole ya zama tana kula da su, a bi su a kan ka'ida, a dinga tafiyar da abin yadda ya kamata. To yanzu daga an ce gwamnati ta kori mutane sun bar sana'ar, to kaga za a samu matsaloli iri daban-daban. Na farko dai za a dinga yin shi illegal, babu ka'ida.
Ƙa'ida, na'am.
Yawwa. Sannan na biyu za a samu matsala mai yawa ta rashin aikin yi. Saboda muna da akalla yanzu ne a kasuwa ta za a samu mutum 3,000 wanda kullum sai sun zo sun ci abinci a ciki.
Tun 3,000. 3,000.
3,000. Wannan ina gaya maka ma, wannan ina gaya maka ne shi overhead, in aka bi diddigi ma ya fi haka. Kowace rana suna zuwa suna cin abinci a nan wayannan mutane. To wayannan su ne matsalolin da muke hango gwamnati idan ta ce ta soke kamfaninnikan nan, to tabbas ina tabbatar maka da cewar ba za ta iya tattare harkar ba, dole a yi illegal.
Dole a yi.
In ko za a yi illegal, to za a samu matsaloli a tattalin arziki, domin gwamnati ba za ta iya control ba.
Ka ce gwamnati tana ƙoƙarin ta hana. Anya kuwa gwamnati za ta hana harkar nan, ganin cewa sun san mutanen da suke fa'idantuwa da sauransu? Akwai tuntuɓa tsakaninku da gwamnati matsayinku na shugabanni ko kuma tsofaffin hannu domin ku san me ake ciki?
Ai yanzu ɗin nan da nake gaya maka, ranar Talatan nan meeting ɗin ne ma ya kawo mu Abuja nan.
Na dama na so in ji abin da ya kawo kuna.
Abin da ya kawo mu Abuja nan kenan ranar Talata. Su CBN mun kawo musu irin proposal ɗin mu, tun da dama can muna gaya musu. Duk da lokaci ya ƙure, yanzu muna ba ta shawara. Abubuwa guda uku suka rage mana. Na farko dai shi wannan ƙananan kamfaninnika da suka ce mu ba ma wato suka akan sababbi da aka ce a yi.
To An ce a sababbi ne.
Mun yadda. Za a yi sababbi, shine na gaya maka akwai tier 1 2 billion, tier 2 500.
500 million.
Duk wanda yake da hali.
Da babu wannan.
Da babu. Duk wanda yake da hali zai yi tier 1 mai 2 billion, ya je ya yi, ya bi ka'idoji. Wanda yake da hali zai yi na 500 million, ya je ya yi. Ba mu da damuwa a kai. Amma abin da muke so, wannan wanda muke da shi yanzu, to a bar shi ya zauna a matsayin wato kamar kariya ga masu sana'ar.
yanzu
Duk wanda yake da shi, to kaga an san yana yin sana'ar ne bisa izini. Ranar da aka ce an soke wannan, to ina tabbatar maka da cewar wannan in yi sana'ar canji ya yi illegal. To kaga buƙatar mu bata wuce wannan ba.
Bata wuce.
Wannan kamfanin da muke da shi yanzu existing, wanda na gaya ma mu Kano namu bai fi guda 100 ba, gaba ɗaya a Najeriya bai fi guda 1,400 da wani abu, wanda da wajen 8,000 ne da 600 da wani abu. To kaga inda za a samu Su su yadda wannan tsarin da muka kawo, su yadda su karɓa. Duk wani kamfanin da yake na BDC eligible yana aiki, Existing, a bashi.
A bashi.
Amma su ko da ba za su siyar mana da dalar su ba, mu dai su ƙyale mu mai sana'ar mu da izini.
Tunda kuna da kwastomomin ku.
Yawwa, muna da kwastomomin mu, kuma hanyar neman abincin mu ce, ba mu san wata ba da wannan.
In ya so a yi tier 1, a yi tier 2.
Tier 2, wannan ba mu da matsala da shi. In gwamnati ta yi wannan, wanda suke da hali suke da damar yi su yi abinsu. Wannan mu shine shawarar da muka kawo musu. Ko kuma a cikin wayancan ɗin su yi ragi. Wancan da suka ce a sa biliyan 2, su mai da shi miliyan 500. Wanda suka ce a sa miliyan 500, su da shi miliyan 100. Kaga an daɗa samun damar wa'anda za su iya yi.
Za su iya rajista.
Yawwa, su yi rijista. Mu dai abin da muke so, kar a kori mutanenmu daga sana'a.
Kada a kori mutane daga sana'a.
Eh, saboda hanya ce ta neman abinci da yawa, kuma mutanen da suke cin abinci. Munan zauna muna meeting, ina cewa mutum miliyan kaza a Najeriya. Wani ya ce min, ai yanzu Alhaji Yusuf, sai a samu mutum miliyan 10 wanda suke cin abinci a wannan harka. Kuma da ya zauna ya min bayani, sai na fahimci eh, gaskiyarsa. To kaga duk gwamnatin da take son ta samu haɗin kan al'umma, ta taimaka jama'a, irin wayannan sana'o'i bai kamata a kore su daga cin abincinsu ba.
To, na san kuna da shugaba na ƙasa baki ɗaya da sauransu, kuma a Legas su ma akwai manya kamar ku na Kano da sauransu na Kaduna. Shin kuna magana da murya ɗaya wajen tunkarar ita babban bankin Najeriya domin ganin cewa kun haƙan mu ta ci ku ta ci?
Ai shine na gaya ma yanzu ɗin nan, shi kansa president ɗin namu na ƙasa, Allah ne ba rabon za mu zo tare da shi, da nan gidan tare za mu zo. Saboda haka muna haɗuwa, duk inda wani abu ya tunkaro mu, za mu fuskance shi da murya ɗaya. Mu je mu kai kuka inda muka ga ya dace. Don yanzu haka akwai gurin waɗanda muke ta ƙoƙarin bin sawu, mu je mu kai kukanmu, wanda muke ganin in an gaya musu za su sa baki su gaya wa shugaban ƙasa inda dama ko shi gwamnan bankin ya wannan in gyare-gyaren da muke so, tunda ba benefit ɗin kanmu ba ne, na jama'a ne baki ɗaya. Kuma su kamar shugabanni na ƙasa da shugaban ƙasar da ragowar shugabanni na siyasa, ci gabansu ne. Duk wanda aka ce jama'arsa ta samu abin yi, to shi ma zai samu sauƙi wajen tafiyar da shugabanci. In ko aka ce babu ma su aikin yi, duk abubuwa ya sun lalace, to kullum za a ta samun matsaloli ne a ƙasa. Kowa ya san wannan.
Masha Allah. To, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo hutun rabin lokaci, za ku ji yadda shirin namu zai ci gaba da Alhaji Yusuf Nabahani Abdullahi, tsohon shugaban 'yan canjin jihar Kano, a matsayin na kuma har yanzu da shi ake gwagwarmaya. Kun ji ma abin da ya kawo shi Abuja. Ku biyo mu a cikin shirin.
Labarina cike yake da ban tausayi, Labarina cike yake da ban al'ajabi, Labarina cike yake da ƙalubale, Labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To, ni dai na san ba ni ciki dama, saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙonci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da muke ɗauko muku abubuwan da ke faruwa a kafafen sada zumunta, domin yanzu duniyar mu a hannunmu take.
To yanzu kuma za mu je ga shafin TikTok, inda shahararren ɗan ƙwallo a Najeriya Ahmad Musa ya gwangwaje wato ma'abocin amfani da TikTok ɗin nan Umar Bush, wanda aka san shi yana yawan amfani da zage-zage a shafinsa na TikTok, shi da abokinsa wato Sadiq Senior, inda shi Ahmad Musa ya gwangwaje su da kyautar naira miliyan 1 da kujerar umara wanda
Zan ci uwarka. Dama na zuwa shi ka cinye mun kuɗi. Zan durin uwarka.
Shirin Daga Yanar Gizo zai dinga zuwar muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, sannan a maimaita shi a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6:30 na yamma na kowanne mako. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini goro fari ƙalƙal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya rena ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas akan sa.
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazar mu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma, daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar Rayuwar Matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Shirin Da Ɗumi-ɗumi tare da Alhaji Yusuf Nabahani Abdullahi, tsohon shugaban 'yan canji na jihar Kano, kuma har yanzu da shi ake damawa. Kun ji kamar yadda ya ce zuwansa Abuja ma takanas ta Kano abin da ya kawo shi kenan wannan harka tasu. Alhaji Yusuf, barkamu da dawowa. Bari mu ji, shin kafin wannan lokaci akwai tuntuɓa kyakkyawa tsakaninku da Wato babban bankin Najeriya, CBN?
Ai kowane lokaci muna tuntuɓar su. Duk na gaya maka, ranar Talatan nan ma mun zo mun zauna da su, mun tattauna, mun yi maganganu, kuma dai an fara samun nasara. Tunda ko ba komai kamfaninnikan da suka fara biyan wayannan miliyan 500 da masu miliyan 2,000 sun biya kuɗin tun wata 2 ko 3 baya, ba a ce musu komai ba. Amma yanzu wannan maganar har an fara ba su approval in principles, AIP. To kaga an sami ci gaba. Daga ranar Talata, Laraba har an fara samun wannan sako ya fara zuwa cewar an duba su, an tabbatar da ingancin abubuwan su, ga kuma tsare-tsaren da ake so next nan gaba su yi.
To an sai ga kamar akwai matsala, Malam Yusuf, idan 'yan sun fara biyan wannan miliyan 2,000 da kuma miliyan 500, to kaga za a ce akwai wanda za su iya yi kenan, maganar ragewa bai ta taso ba.
Mu dama ai ba ma suka akan yin. Har kullum muna sanar da su kansu CBN, mu ba ma suka akan yin. Amma abin da muke so, a duba yawan mu, a duba nambar mutanen da suka nema. Muna da members sun kai 30,000 a ƙasa baki ɗaya wanda suke cikin harkar, aƙallan su 30,000. To yanzu an ce kamar mutum 16 ko mutum 20 sun yi, ai kaga ba a magana, nadiri ne. Saboda haka mu gwamnati muke so ta fahimce mu, mun fi son yadda jama'a da yawa za su shiga su amfana, yadda kuma gwamnati za ta iya control ɗin abin. Amma idan aka ce an kori mutane ko mutane sun kasa, to fa ba za a bar harkar ba. Abin da muke so a ga gwamnati ta fahimta kenan. Ko a revenue kaɗai da za ta dinga karɓa a hannun mutane wani abu ne. Ballantana za ta zama tana kula da al'ummarta wanda duk suke cikin system ɗin, to dole za su yi returns, za su ba da bayanin harkokinsu, abin da yake tafiya. Amma an soke license ɗinka, kaga ba buƙatar ka yi wani return. Ka gani?
Abin da nake ganin nasara tana gare ku shine, ka yi wata magana mai mahimmanci, kace duk manyan nan kuna hulɗa da su. Ya kamata a ce akwai wani kyakkyawan tuntuɓa kila daga gare ku, a ni wane mai kamfani kaza, ina hulɗa da wane, yana cikin gwamnati, ya kamata in same shi in gaya mishi. Kun yi irin, kuna da irin wannan tunanin?
To ai ka san magana gaskiya, ita magana canji ba magana ce wacce take buƙatar a yaɗa ta ba.
A yaɗa ta ba.
Duk wanda izo ya ce yana so kai ma canji, baya so ka ce shi ne wani.
A ba wai ka ce ba shi ne wani ba. Abin da nake nufi shine, yanzu kana da wanda kake hulɗa da shi, kai ka san shi kuma yana cikin, yana da yanda zai iya ci faɗan wani abu a ji. Ba ka ganin ya kamata ku kalli irin waɗannan kwastomomin naku don su taimaka muku wurin yin bayani?
To yanzu Malam Muhammad, jiya jiyan nan ina zaton mun kai 11 da wani abu, kusan 12 na dare, a gidan wani babba. Ba na son ambatan suna.
Kar a faɗi suna.
Yawwa, ina can, muna can gidansa, muna ƙoƙarin A nan Abuja.
A nan Abuja?
Muna ƙoƙarin yadda za mu same shi, mu ja hankalinsa akan wannan issue ɗin, tunda ya san harkar, ya san yadda al'amuran kasuwar yake. To irin wannan consultation ɗin muna yin shi.
Masha Allah.
Akwai mutane akalla mutum uku wanda yanzu mun sa su a gaba. Yanzu ɗin nan ma muka tashi daga wannan meeting, daga wannan program ɗin, mai yiwuwa zan je gurin, za mu tafi gurin wani. Muna jiran ya bamu lokaci mu je mu same shi don mu sauke duk wannan bayanan a gabansa, ya ga ta inda zai taimaka mana. Dole muna da mutanen da za mu gani, waɗansu sarakunan gargajiya ne.
Masha Allah.
Duk kuma alhamdulillah mun je mun musu magana, sun kuma karɓi mu hannu biyu. Wasu ma har sun yi ƙoƙari sun taimaka mana, an samu wata nasara wanda da ba mu samu ba.
Masha Allah.
Kuma abin da nake so in ce, wannan duk da gwamnati tana yin abin da ba shi muke so ba kai tsaye, amma akwai abubuwan kuma da ko da ba ma jin daɗi suna jawo mu a kusa, tunda na gaya ma mun je wajen shugaban bankin an tattauna, sun je CBN ɗin. To amma abin da muke so, yadda suke yi mana su karɓe mu, su ji maganganunmu, to su dinga amfani da shawarwari.
Da shawarwarin.
Eh, suna gayyatar mu gaskiya. Muna zuwa kamar yadda ka faɗa, muna zuwa mu tattauna da su, mu ba su shawarwari, mu ga tsarinmu, mu ba su takarda su karɓa, su ce to za mu duba.
A rubuce.
To amma in sun duba ɗin ba sa aiki da abin. Shine damuwarmu da su, wanda da a baya ba mu cika samun wannan ba.
Irin wannan ba.
Lokacin gwamnatocin baya ba mu cika samun dama har ma a tambayi mu me muke gani shawara.
Sai dai kawai a zartar.
Sai dai kawai a zartar. To amma yanzu damar ta samu, ana ɗan tambayar mu. To amma matsalar in ma mun ba da shawara ba su cika ɗauka ba.
Alhaji Yusuf, zan so in ji daga gare ka tsakani da Allah. Duk abin da kaga gwamnati ta yi, ita ma tana da nata hujjojin. Sun tattauna, an yi taro, an zartar har a fidda ka'ida da sauran ka'idoji da sauransu. A matsayin ku na masu hulɗa da bankuna da kuma babban bankin Najeriya, kuna ga menene ya tado ma da wannan magana ana zaune lafiya a zo a tado da mu cewa sai an yi recapitalization, sai an kai biliyan 2 da sauransu? Me ya kawo wannan? Akwai wata matsala da ta taso ne wanda buƙata haka ta taso?
To, magana ta gaskiya dai, ni abin da na fahimta kamar economic policy ne na duniya. Kusan duk duniya ana ta wannan recapitalization din. Ko ina zaka ga abubuwan da ake biyan miliyan 10 ya koma miliyan 150, miliyan 200. To kusan duk duniya ne wannan abin da na fahimta kenan. Su kuma amma magana ta Allah, ba na jin a duniya da ƙasar da ta sa kuɗin da ika yawan namu.
A harkar canji.
Eh, license na bureau de change, ba na jin a duniya da akwai ƙasar da ta sa kuɗi irin wannan. Mace ta fi tsada wanda kuɗin da ifi yawa, ina jin bai wuce naira miliyan 90 da wani abu ba. Less than 100 million, ƙasa da miliyan 100. Ita kaɗai ƙasa ɗaya ce na san ta sa kuɗin da suka kai yawan wannan. Amma mafi yawan ƙasashe za ka ga wani ƙasar ma bai fi miliyan 40 da wani abu ba a lissafin naira mafiya yawa. So to kaga kamar gwamnati ta tsawwala a ciki.
Ta tsawwala.
Da an sa shi madaidaici, da yawa mutanenmu za su yi ƙoƙari su.
Madaidaici.
To amma an sa abin yayi yawa, shi isa wa'insu da ba su fahimci harkar gwamnati ba sai su ce ai so ake a kori masu yi daga ciki. Domin mafiya yawan mu dillalai ne. I'm sorry to say.
Dillalai.
Eh, ba kuɗin mu ba ne. Kuɗin dai na mutanen ne manyan masu so su suke cewa mu sai musu, in mun siya mu cire 'yan la'adar mu a ciki, mu ba su kayan su. In kuma su ne suke da shi, su za su kasu ce mu siyar musu. Mafi yawa kuɗin na mutane ne. Kawai sutura ce Allah ya wa ɗan canji, duk inda ka shigo za a ganka da riga mai kyau da sutura, ka gina gida da iyali da sauransu. Yawwa.
Gaskiya ne. To Allah ya samu dace. Muna fatan Ubangiji Allah ya kawo akibar wannan al'amari. Bari mu kafin mu gama mu kalli a sana'ar harkar tsaftace ta. Mun ji batun da kuke maganar lokacin da kai shugabanci kai ƙoƙarin tsaftacewa da sauransu da amana, kuma kai adalci ka ce amana ta yi karanci ba kamar lokacin iyaye ba. To amma akwai wata matsalar kuma da mu 'yan jarida da sauran mutane suke hangowa a harkar maganar canjin nan. Shine ana amfani da waɗansu daga cikin masu canjin nan ana yin waɗansu abubuwan da ya saba ma doka. Ka taɓa jin wannan magana?
A ƙwarai da gaske. Ni da aka kama mun mutane mutum 34 sai da suka yi fiye da shekara 2. Ai ni na san wannan kuwa.
Mutum 30.
Kwarai da gaske. Har da wani abu. Sai da muka yi zaton ma wasu sun mutu a cikinsu. Daga baya dai Allah ya kawo mana taimako da sa bakin, zan faɗi suna tun da abin alheri ne, kuma ya yi mana ba ma shakku akan abin. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. A wannan lokaci saboda Allah ya shiga ya fita sai da ya ga cewar mutanenmu sun samu 'yancinsu.
Me suka yi ne mutane?
A lokacin transaction suka yi, ciniki suka yi da mutanen da ake zargi 'yan terrorist ne. To kaga rashin kulawa da bin ka'ida ita ta jawo. Kai kana shagonka kana sai da abu, mutum ya zo ya ce zai siya, baka da wani dalilin da zaka ce ba za ka siyar masa ba. To amma da mun bi ka'idar ita kanta gwamnatin tarayya ko CBN ɗin da ya ce duk wanda za ka yi mu'amala da shi ka san ko waye shi, shine ake cewa KYC, know your customer. To da an yi KYC, daga an zo an tuntuɓe ka akan mu'amalar ka da wani, za ka ce gashi rana kaza ga watan kaza na rubuta ya sai kaza, ya sai kaza, ya sai kaza, ga sunansa, ga number wayarsa, ga number ko fasfansa ko ma dai menene na identification. To sai zamanto wannan cinikukkuna da aka yi duk babu. Duk wanda aka zo aka kama aka ce mu'amalar ka da wani, sai ya ce ai ni tun da ya zo wallahi ni ban ma san a inda yake ba, ya bugo min waya ne ya ce yana son kaya na siyar masa. Saboda haka sai da aka yi zuzzurfan bincike aka gano cewar mutanen nan ba su da laifi. Amma da a ce tun farko an bi ka'idar ciniki, an samu KYC, Know your customer.
Know your customer.
To da in Allah da duk wanda aka zo da an ce ina wani, ka ce ga lambarsa, ga sunansa, gwamnati za ta aje ka gefe ta ci gaba da neman wancan. In an same shi aka samu bayanai daga gare shi, kaga shikenan kai ka fita.
To know your customer nan, a matsayina na ɗan canji, ina da shago na, mutum ya zo ya kawo min dala in saya ko in sayar masa, ya zan kama mai tambayoyi, ko dama kuna da ka'ida?
Eh, a ka'ida ta gwamnati, a ka'ida ta sana'ar, ya kamata wanda baka sani ba, in ya zo mu'amala da kai, ka san ko waye shi.
To a ka'ida.
A ka'ida.
Mai sunanka, ina ID card ɗinka?
Ina ID card ɗinka. Wannan shine ka'ida. Akwai suspected transaction da ake cewa STU ne. Idan mutum ya ga cinikin da wani wanda yake zargin wannan ba mutumin gaskiya ba ne, akwai suspicious transaction, to sai ya rubuta. Sai ka sanar da EFCC, NFIU da kuma su kansu CBN. Duk akwai portal ɗinsu wanda muke tura musu saƙonni. Shi isa ai in na dawo magana ta baya, rushe wannan abin ba zai zame wa gwamnati uwa mai ido ba, ɗa mai ido ba.
Tunda kuna taimaka musu ma wurin batun tsaro.
Muna taimaka musu wajen Batun tsaro. Idan aka samu wani wanda ake zargin kasuwancinsa ba mai kyau ba ne, kaga dole za ka rubuta. In ka rubuta ka tura.
Ka tura.
Gwamnati ta ga dama ta bi, in ba ta ga dama ba ta ƙyale, amma kai in an zo za ka ce ai na rubuta. Kaga kayi ɓangaren ka. Ita kuma gwamnati ita za ta yi nata. Tunda a ka'ida ta sana'ar, in dai kana da lasin ɗinka, duk wanda ya zo ya kawo maka abu za ka siya.
Za ka siya.
Wanda ya zo nema za ka siyar masa. To ka gan aka kore mu daga ciki, ko aka kori wasu mafi yawa daga cikinmu, ba fa za su daina sana'ar ba.
Ba za su daina ba.
Tunda ita suka iya.
Kaga za su
Amma kuma ba za a samu wannan damar ta wayannan abubuwan ba. Saboda haka ita ma hukumomi ya kamata su sake tunani.
Su sake tunani. To bayan wannan akwai batun, mun ji ɓangaren tsaro, akwai batun waɗanda ake ga abin da ake ce ma money laundering, wato masu ɗaukan kuɗi daga Najeriya su fitar da shi waje, su ɓadda sawun kuɗi.
Ɓadda sawun kuɗi.
An ce suna amfani da ku, me gaskiya wannan al'amari?
Yi magana ta gaskiya haka ne. A ƙa'ida ta gwamnati, duk wanda zai ɗauki kuɗi ya fita da shi daga Najeriya ko ya shigo da shi daga wata ƙasa ba tare da ya yi declaration ba ko kuma ba tare da ya yi bayani ba, money laundering.
Misali yanzu zan tafi Dubai. Ban da dama in fita da kuɗin da nake so?
Kana da buƙata, kana da dama, amma ka san gwamnati iya abin da ta yadda ka fita da shi bai wuce dala 10,000 ba.
Dala 10,000.
Eh, dala dubu goma.
In na sa dala 10,000 a aljihuna airport ba wanda zai
To shi kenan ba wani, baka da issue da kowa, za ka yi wucewa ka lafiya. To amma yadda ake ɗaukan maɗinɗiman kuɗaɗe a fita da su ba tare da an yi declaration ba, to wannan shine damuwar. In aka yi wannan a wajen gwamnati an yi ba daidai ba. To mu kuma ɓangaren mu 'yan kasuwar canji, mu yawanci ba don mu wa gwamnati sabotaging ko wani ɓadda sawun kuɗi muke yi ba. A'a, 'yan ribar da take tsakani ta canjin mu ita muke bi.
Ko ita kuke kallo?
Eh, waɗanda suka sani daga cikin manyan gwamnati sun sani. Ɗan canji, ɗan abin da zai samu na amfani tsakanin wannan gap ɗin. In ka ɗauka daga Kano ka kai Dubai, ko ka ɗauka daga Lagos ko daga Abuja ka kai Dubai, za ka canja shi ya koma dirham, daga dirham ya koma abu kaza, ka dawo da shi ya zama riba. To wannan mu shi muke bi. To amma tunda a ƙa'ida ta gwamnati, ai ƙa'ida aiki ya zama money laundering ko ɓadda sawun kuɗi.
Ya zama
To kaga ya zama doka.
Ya zama doka.
To ba za a yi shi ba.
Ba za a yi shi ba.
Eh.
To ana samun, in aka samu irin wannan, kuna ɗaukar matakin da ya kamata?
Duk yanzu mu dai lokacin da nake shugabanci sai da na hana cewa duk wani wanda ya ɗauki kuɗi daga Najeriya ko daga Kano inda nake ya fita da shi aka kama, to ba ruwana, ba zan je in bi Ba sawun abin ba, ya san yadda zai yi a fita, tunda mun ce ba ma so.
Ba za ka bi sawu.
Kuma asara ake.
Asara ake.
Kwarai da gaske. Ina tabbatar maka daga azumi zuwa yanzu ina ga akalla an yi asara ta kai ta naira biliyan 3
To.
wanda suka siyo kuɗin daga waje aka kama.
Ana kamawa?
Ana kama, ƙwarai da gaske. To kaga wannan asara ce. Duk sana'ar da za ka yi za ka ci 200,000, an ƙwace maka naira miliyan 160. Ai kaga an yi asara.
An yi asara.
Kaga abin bai yi
Bai ba da sha'awa. Bai ba da sha'awa ba.
Gaskiya.
To kafin mu karkare zancen namu, duka waɗannan abubuwa da kake faɗa suna cikin wato matsaloli da ake samu a cikin sana'a, kuma a matsayin ku na shugabanni kuna ƙoƙarin ku ga an wuce wannan wuri. Alhaji Yusuf, zan so daga ƙarshe in ji menene kuke fata A wannan tafiya da kuke na ƙoƙarin cewa an samu maslaha da sauransu, menene kuke fatan ku gani nan da 'yan kwanaki ya wanzu da sauransu?
To, babban fatanmu dai yanzu shine ita gwamnati ala ayyi halin a kowane yanayi ta fahimci 'yan canji. Wallahi mu kowa ka gani yana sana'ar canji, mafiya yawan mu dai da muke daɗe a ciki, muna kishin ƙasarmu, muna kishin al'ummarmu, muna kishin sana'armu. Saboda haka gudunmawa muke ba wa gwamnati. Yanzu ƙaramin takadiri, lokacin da ake tafiya aikin haji da za ka ga canji yana muguwar tsada saboda demand na mutane da suke buƙata ta mutane da suke yawan zuwa za su siya, za su tafi aikin haji.
Buƙata.
Idan lokacin umara azumi ya zo, shi ma ana samun irin wannan. To tsadar da take yin yawa sai zama mutanenmu suna dunkule kuɗinsu, sai su je su samo su siyo shi daga Saudiya, su siyo riyal ɗin, sai su taho da shi.
To, to, to.
In suka yi conversion da dala, sai su ga ai an ɗan samu wani abu. To ka gani ga riba an samu, ga taimakon mahajjata, domin sai ya zamanto wannan tsadar ta ragu saboda akwai availability, kayan ya samu.
Kayan ya samu.
Eh, to kaga mu mun yi sana'ar mu ne kuma mun taimaka wa su alhazai, mahajjata sun samu sauƙi a ɓangaren siyan kayan.
Mahajjata.
To amma har kullum ita gwamnati kaga gani take yi ana yin ba daidai ba, tunda kana ana yin money laundering ne. To shi yasa nake so forum ɗin da zamu ya zamanto ana fahimtar yadda tsarin nan yake. Mu 'yan canji muna da kyakkyawar alaƙa da gwamnati ta cewar muna son mu taimaka mata. Idan da akwai dama a cikin wannan tsari na suke so su yi na kamfanunnukan canjin, su ba wani dama cewa shi an yadda ya dinga irin wannan safarar.
In lokacin ya
In lokacin ya yi, in dai kayan yana tsada, ya ga zai samu riba a wata ƙasa, ya siyo ya kawo, domin ita kanta gwamnati ya rage mata nauyin tsadar dalar da ake kuka da shi. In har za mu samu mu dinga kawo kayan, mu ji in muka buga waya muka ji farashin can ya fi sauƙi, sai mu siyo mu kawo nan da nan, sai kaga farashin ya sauka.
Ya sauka.
Saboda mu dama kasuwar mu inda ka san da iska haka take. Daga an ji labarin za a samu kayan, to sai ya fara ragewa. Ba ma sai ya samu ba. Ina jin labarin cewar ai waɗansu za su kawo dala daga Dubai ko wasu za su kawo daga Saudi Arabia, to za ka ga farashinta ya fara raguwa. To kaga mu a nan muna taimaka gwamnati ma mu daidaita mata farashin yadda ba za ta dinga fama da tsadar dala ba. Kaga mu ma a ɓangaren mu mun ba da gudunmawa.
Mun ba da Gudunmawa. Watakila Alhaji Yusuf, a matsayinka na kusa a wannan harka, kila ko za ka ba da shawara, kila ya kamata ku sami wani majalisi da za ku riƙa yi kowane wata 3 ko kowane wata 6 da masu ruwa da tsaki a wannan harka, kuna tattauna abin da ya shafe ku. Irin wannan zai ƙara fahimtar juna, ya yauƙaƙa dangantaka, kuma zai sa abubuwa in sun taso dama an riga an saba tattaunawa. Wataƙila jira ake sai wani abu ya faru a kira mu da sauransu. Kila aka samu wani forum ko wani majalisi a tsakanin 'yan canji da masu ruwa da tsaki. Masu ruwa da tsakin nan akwai EFCC, akwai 'yan sanda, akwai 'yan CBN, akwai kwastomomi. A ce to duk wata 3 za mu zauna a wuri kaza, za mu ɗan sha shayi, za mu yi hira, za mu fahimci juna. Kila zai kawo, ban san kila shawarar.
To kusan wannan abin an fara shi don ina jin sati ranar Asabar waccan da ta wuce an yi irin wannan taron a Kano.
Masha Allah.
Su mutanen EFCC sun zo, mutanen civil defense sun zo, mutanen customs sun zo, a immigration sun zo.
No. CBN.
Eh, a bana jin akwai wakilan CBN.
Masha Allah.
Amma dai wa'annan dai na san EFCC da custom da ko Civil defense ne da immigration duk sun zo, an tattauna da su.
Immigration.
Sun ba da irin shawarwarinsu, kuma mu ma a ɓangaren mu shugabanninmu na Kano sun yi iya ƙoƙarin su wajen fahimtar da su. Duk da dai ni a lokacin ina da wani sha'ani, ban samu na participating ba, amma dai tabbas na san an tattauna kuma an ba da shawarwari. To abin da yake faruwa shine yanzu ka ga misali na zo na ce maka mun zo Abuja ne. Mutanen da muke son gani wanda su ne manya, in aka yi musu bayani za su iya fahimta su ɗora mu a layin da ya dace. To sai ka ga ai ta wahala kafin a samu ganin su. To kuma irin wannan shine kamar yake discouraging ɗinmu. Amma da za a samu, wala muka yi musu bayani, Su kansu sauƙin su ne. Kuma duk ɗan siyasar da yake da 'yan canji a hannu ya cinye ƙasa automatically.
Kamar ya?
Ina gaya maka, muna da members sun fi miliyan 10 wanda suke ƙarƙashin mu, suke sana'a a cikin, suke cin abinci a cikin harkar.
Sunan siyasa ya riƙe 'yan canji?
Kwarai da gaske. Yanzu wannan gwamnatin ta kira 'yan canjin wannan abin guda uku, ta yi mana biyu a ciki, kuma tabbas ta tabbatar da cewa tayin. Mu gaya wa mutanenmu shugaban ƙasa ga abin da yi mana, kuma yana so ya sake sakan tenuwa, kuma yi mana alkawari zai ci gaba da ba mu haɗin kai a cikin sana'armu. Ka gani in bai sake ci ba, ni na gaya ma wannan sata amsa ce.
Wannan sata amsa ce. Masu kallon mu, kun je da muka tattauna da Alhaji Yusuf Nabahani Abdullahi, tsohon shugaban 'yan canjin jihar Kano. Mun tattaɓo abubuwa da yawa na sana'ar su. Daga baya ya so ya shiga siyasa, to amma dama shi ɗan adam an ce political animal ne, duka 'yan siyasa ne. Alhaji Yusuf, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna roƙon Allah ya kawo akiba a wannan tattaunawa taku da CBN da sauransu. Ubangiji Allah ya ci gaba da dafawa, Allah shi taimake mu. Amma da dukkan abokan aiki, Malam Umar shi ya sada ni da ku da Al'amin, sunana Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa fi amanillah. Wassalamu alaikum.